Yaya mafarki yake? Menene kuma rabe-raben mafarki? Sannan ta ina ne mafarki yake zuwa? Sa'annan kuma idan ka yi mafarki, ya za ka yi? Sai ya zama sai mun je gaba a aya ta gaba, wa kazalika yajtabika rabbuka, kafin a zo maganar yadda ake fassara mafarki ko kuma yadda ake neman fassarar mafarki. Mafarki shine abin da mutum yake gani a cikin bacci dangane da kansa ko dangane da wani, amma bayan ya farka kuma sai ya gane cewa wannan duka a cikin bacci ne. A cikin baccinmu muna ganin abubuwa, waɗansu su ba mu labarin abin da ya faru a baya mu mu gani, waɗansu su nuna mana wani abin da yake faruwa yanzu, waɗansu su nuna mana abin da zai faru a nan gaba. Wannan abin da suke nuna mana wani lokaci gaskiya ne, wani lokaci kuma ba gaskiya ba ne. Sannan wani abin da suke nuna mana wani lokaci ya shafe mu mu kanmu, wani lokaci kuma ya shafi wasu. Wani lokaci abin yana faranta rai, wani lokaci kuma yana firgita zuciya, ya razanar da wanda ya yi shi. To mafarki a tsari na ilimin addinin musulunci ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake zuwa daga wurin Allah, akwai wanda kuma yake zuwa daga wurin shaiɗan. Wanda duk yake zuwa daga wurin Allah sunansa ar-ru'ya, wanda yake zuwa daga wurin shaiɗan sunansa al-hulu. Wanda yake zuwa daga wurin Allah shine ɗaya daga cikinsa nan ya zo a cikin wannan aya da muke karantawa. Shi yasa Allah ya ce ya bunayya la taqsus ru'yaka. Haka ru'ya shine mafarki irin wanda ya zo daga wurin Allah. Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ce asalin yadda mafarki yake shine wani mala'ika ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, akwai mala'ikan mafarki. Shi Allah ya ajiye shi ne, aikinsa shine ya rinka nuna wa mutane samfotin wani abu wanda zai nuna musu da waɗansu alamu, waɗansu symbols, waɗansu signals, saboda ko mutum zai gane ko ba zai gane ba akan wani abu da zai faru ko ya faru ko yake faruwa. To wannan mala'ikan sai nuna maka alamu, amma a galibi ba zai nuna maka shi zahirinsa yadda yake ba, saboda zai maka alamu ne domin Allah ya sa kun gane, ku gane, in ba ku gane ba shikenan. Ibn Hajar al-Asqalani shi kuma a cikin Fathul Bari yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa wani mala'ika ne abin da yake cikin Lauhul Mahfuz, littafin da ke wurin Allah wanda ke kunshe da labarin duniya gaba ɗaya. To sai Allah ya bashi dama sai ya leƙo cewa abu kaza zai samu wane, ko abu kaza zai samu su wane, ko abu kaza zai samu wuri kaza. To sai Allah ya sa mala'ikan sai ya zo ya nuna samfotin hakan wa wani. To wannan abin da ya nuna masa idan har aka gano, to sai ya zama kamar Allah ya sauwaƙa maka da yadda za ka iya ɗaukar mataki kafin abin ya faru. Amma yana yi ne ta hanyar hikima, ta yadda wannan abun zai zama ko albishir ne, ko gargaɗi, ko tsoratarwa.
Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, wanda a nan ne yake wannan sharhin, ya ce ar-ru'ya as-sadiqatu min Allah, mafarki wanda fassararsa ya zama gaskiya daga Allah yake. Wal hulmu min ash-shaytan, mafarki kuma na shirme daga shaitan yake. Shi yasa ba a ce mafarki wanda ya shafi gaskiya irin wanda ke zuwa daga wurin Allah, ba a ce masa ahlam, ba a ce hulum. Kamar yadda kuma ba a faɗan mafarkin shirme kuma a ce masa ru'ya. Duk abin da ya zama na gaskiya ne shi ake ce masa ru'ya, duk abin da ya zama na shirme ne na shaiɗan sai a ce masa hulum ko kuma al-ahlam. Ahlam shine jam'in al-hulum, wato mafarkai kenan. Shi yasa inda a fahimta ta ne ba za ku riƙa sa ma yaran ku suna ahlam, saboda ahlam kamar dreams kenan. To amma dreams ba irin na wanda suka zo daga wurin Allah ba, saboda shi kawai balarabe kamar yadda yake ji bature yana ce ai dream ne comes true. To shi da turanci dream ɗin da ya zo daga wurin Allah dream ne, dream ɗin da ya zo daga wurin shaiɗan ma dream ne. Duk da cewa mafarki mai ban tsoro ana ce masa nightmare, to amma in ya ce kawai mafarki mafarki ne ko ma wani iri ne, to sai aka fassara shi da hulum. Shi kuma Allah duk inda ka je ya amfani da hulum a cikin Qur'ani to mummunan mafarki ne, ko mafarkin sha'awa. Wa idza balagha al-atfalu minkum al-hulum, ko kuma mafarki irin na shedan na shirme, qalu adghathu ahlam. Saboda haka ganin haka yasa bai kamata a ce wa yarinya ahlam ba, amma ana iya ce mata ru'ya. Misali, ru'ya shine mafarki wanda yake na gaskiya wanda ya zo daga Allah.